أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبي الكريم وآله وصحبه أجمعين. Amma bayan haka, masu kallon mu da sauraron mu a yau a daidai wannan lokaci, muna ɗauke muku da fassarar mafarkin sanyi. A shi sanyi dai a mafarki yana da ma'anar talauci ne, saboda haka wanda ya sami sanyi ko sanyi ya same shi cikin inuwa sai ya shigo rana, to wannan talaucin da yake fama da ita a rayuwa insha Allahu za ta yaye, kuma za ta ƙare ta rabu da shi in Allah ya yarda. Kamar yadda idan mai mafarki ya ga yana ainihin shan zafin rana sai ya dawo cikin inuwa, to wannan zai tsira daga ainihin baƙin ciki. Amma idan mai mafarkin ya kasance a lokacin ainihin zafi ne, ko a'a ya kasance ya yi mafarkin a lokacin zafi sai ya ji ya mafarki ya ji yana jin sanyi, to wannan yana nuni ne da ainihin fa'idoji da arziki masu yawa insha Allah. Wanda ya mafarki ya ga yana jin sanyi sai kuma iska ta zo ta bige shi, wato ga tsananin sanyi yana ji sai kuma ya ji iska ta zo tana ta dukan shi, to wannan zai ƙara talauci akan talaucin da yake ciki. Allah shi kiyaye mu. Wasu malamai kuma suka ce mafarkin tsananin sanyi, mutum ya mafarki yana jin tsananin sanyi amma sai dai a lokacin sanyi ne, lokaci ne na hunturu na tsananin sanyi, to wannan baya nufin komi, yanayi ne kawai na lokaci ya sa shi wannan mafarki. Amma idan wani lokacin ne ba lokacin sanyi ba, malaman suka ce kaman a mafarkin matafiyi, wannan dalili ne take da yake nuna tafiyar tashi ba za ta cika ba, ba zai sami abin da yake so ba. Hakanan idan kan wani yana kan wani al'amari ne, wannan yana nuni da gazawan al'amarin, in ji wasu sashi na malaman fassarar mafarki. Allah shi ne mafi sani da ɗaukaka. Nan za mu dakata muku daga fassarar mafarkin sanyi. Muna kawo muku fassarorin ne daga littafin Tadirul Anam fi Ta'bilil Manam na Sheikh Abdul Ganiyu Annabalasi. Kada dai ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku yi like na bidiyon namu, sannan kuma ku share domin yan uwa su amfana. Sannan muna maraba da tambayoyinku a sashinmu na comment. Da sannu insha Allahu za mu ba ku amsar su a rubuce ko kuma mu yi muku bidiyon su. Daga nan muke ce muku wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.